Assalamu alaikum. Kusan za mu ce wannan abu da wato aka shigar da shi ƙara, kusan abu ne wanda idan mun duba tarihi siyasar ƙasar baki ɗaya, bai kamata a ce ita jam'iyyar adawa da wasu mukarrabai su ma iya fito da irin wa'annan maganganu. Malam Kwaiba, a dalili shine lokacin da ai Kano kafin wannan NNPP ta riƙe jihar Kano, ai in ba mu manta ba APC ke riƙe da Kano.
Dalili? A ƙwarai ko, ai ban manta ba, ai ba daɗe ba.
Yawwa, kuma ai kuma ai idan mun lura kusan kwashe duka aka yi.
Duka bai wuce shekara 2 ba ai. Ban gane ba, fassara min ji.
Tsari abin da nake nufi da kwashe duka, irin su zargin da suke yi na cewa an tabga magudi a cikin zaɓe na Oktoba da ya gabata, cewa shine dalilin da ya sa suka kai ko kuma suka ce gwamnatin tarayya da kuma babban bankin Najeriya CBN da kada su yadda su ba ma ƙananan hukumomin jihar Kano guda 44 wa'annan kuɗaɗen nan nasu da aka saba ba ma kowace ƙananan hukumomi domin su ci gashin kansu.
Yawwa dan uwa. An tabka magudi.
Wannan kusan kuskure ne, abu ne wannan al'ada ce ta siyasar Najeriya. Idan kana mulki, idan kai jam'iyyar ka ke ci, to kusan fa ko kujera ɗaya ba za ka bari wata jam'iyyar hamayya ta samu ba a wannan ƙananan hukumomi. Mun gani a jihar Kano an yi shi ba a kwanakin baya, an yi shi yanzu, to bai zamanto sabon abu ba da jam'iyyar APC dan ta ga cewa ba ta da kujera a Kano ko kuma ba ta samu kujeru ba, ta ce an tabga magudi, don haka kar a yadda a saka musu kuɗaɗensu. So idan mun duba gaskiya a babban kotun Kano da ta yanke wannan hukunci ta yi daidai, kuma a irin jan kunne da ta yi ma gwamnatin tarayya da kuma babban bankin Najeriya wato CBN na cewa kada su kuskura su ma tsoma baki a cikin wannan al'amarin. Ni a nawa tunanin wannan shine abin da ya kamata a yi, kuma ko da misali shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano ba su kai ƙaran nan ba, ina ganin kotu ya kamata ta yi watsi da wannan ƙara.